Ɗaya bayan gurfanar da jarumar masana'antar Kannywood, wato matashiya Amal Umar, a gaban kotu kan zargin bada cin hanci ga rundunar 'yan sanda. Yanzu haka an hange ta cikin wani faifan bidiyo a cikin mota, tana mai miƙa godiyarta ga masoya maza da mata da suka nuna mata ƙauna da kuma suka nuna damuwa da ita. Inda ta bayyana cewar bata yi zargin mutane suna son ta haka ba, sai da wannan al'amari ya same ta. Kamar yadda kuke gani, wannan ne faifan bidiyon da matashiya Amal ta fito ta bayyana farin cikinta da godiya tare da kwantarwa da al'umma magoya bayan ta hankali. Kwana ɗaya kenan da gurfanar da ita da rundunar 'yan sanda shiya ta ɗaya a jihar Kano ta yi kan zargin ta yi yunƙurin basu cin hanci. Inda cikin faifan bidiyon ta bayyana cewar ta yi wannan bidiyon ne domin masoyanta magoya baya wanda suke zargin tana cikin wani hali na matsala ko kuma wata damuwa, wanda ta bayyana musu cewar babu abin da yake damunta yanzu haka, domin kuwa ta ɗauki wancan al'amari da ya faru da ita a matsayin ƙaddara.
Assalamu alaikum jama'a, ya ibada, to Allah ya karɓi ibadunmu. Na gode sosai, na ga soyayyar da ake ta nuna mu, kuma na ga ranar zama da kowa lafiya. Na gode sosai, Allah ya saka. Kuma na yi bidiyon nan saboda waɗanda suke tunanin ko wani abu ya same ni ko bana cikin ƙoshin lafiya. A'a, ina cikin ƙoshin lafiya, lafiya ta kalau, kuma insha Allah wannan abun zai wuce, zai zama labari. Kamar dai da kuka sani dama, dole shi mutum mumini sai Allah ya jarabce shi. To wannan na ɗauke shi a matsayin jarabawa ne, wanda kuma insha Allah zai zo ya wuce kamar ba a taɓa yi ba. Gashi ma mun fito yawo.
Jaruma Amal kenan kamar yadda kuka ji da bakinta, wanda ta wallafa wannan faifan bidiyon a shafinta na Instagram a jiya Alhamis 21 ga watan uku na shekarar 2024, kwana ɗaya kenan bayan gurfanar da ita a gaban kotu. Wannan in za ku iya tunawa, rundunar 'yan sanda shiya ta ɗaya a jihar Kano ta gurfanar da ita a gaban kotu kan zargin ba da cin hancin naira 500,000, wanda aka bayyana ta fara ba da naira 250,000 kafin ta cika ragowar kan a saki motar ta, kuma a lulluɓe batun da ake yi na zargin saurayinta da damfarar wani ɗan kasuwa naira miliyan 40, wanda aka hangi naira miliyan 13 a asusunta, ko da cewar ta bayyana cewar ba miliyan 13 ba ne, miliyan 8 ne, amma dai ta tabbatar da cewar su ne kuɗin da saurayin nata ya tura mata. Inda a hannu guda yanzu haka jarumai 'yan uwanta maza da mata ke ci gaba da taya ta farin ciki da murna da kuma taya ta alhini da jaje na abin da ya same ta. Inda wasu daga ciki ke ikirari tare da bayyana cewar sam wannan abu rundunar 'yan sanda ta yi shi ne domin dai ganin ta taɓa mutunci da martabar jarumar, wato Amal kenan. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.